الله أكبر، الله أكبر.
Masallacin Nasiruddin Adam a nan garin Malam Madori, jihar Jigawa, yau ranar 25 ga watan Sha'ban, wanda ya daidai da 13 ga watan Fabrairu, shekara ta 2026, domin buɗe wannan sabon masallaci ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Aminu Usman. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kama masa. Ɗan uwa, wanda Allah ya datar da shi, wanda Allah ya ba shi tawfiƙin gina wannan masallaci, shine Alhaji Nasiru Girma. Allah ya ƙara masa girma, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya sa masa albarka a cikin dukiyarsa. Muna fata Ubangiji Subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya sanya wannan aiki a cikin mizanin ayyukansa, ya same shi ranar da babu abin da ke amfani sai kyawawan ayyuka. Ɗan uwa masu albarka, lallai masallatai suna da matsayi a cikin addinin Musulunci. Masallatai suna da matsayi mai girma a shari'ar Musulunci. Masallatai ɗakin Allah ne, wanda Ubangiji Subhanahu wataala ya umarni a dinga ambatan sunansa a su. Ubangiji Subhanahu wataala yana cewa ya sanya gina masallaci, raya masallaci ya zama alama ta imani, alama ta rayuwar zuciya. Mu kalli wannan masallacin mu gani. Idan ba mai ƙarfin imani ba, ba wanda zai cire daɗin kuɗi, daɗin naira 1,000, daɗin naira 2,000, daɗin naira 10,000, ya yi wannan aiki. Wannan alama ce ta imani. Ɗan uwana masu albarka, raya masallaci nau'i biyu ne: rayawa ta zahiri, rayawa ta gini, kamar yadda muka gani yadda Ubangiji Subhanahu wataala ya datar da Alhaji Nasiru Girma da wannan kyakkyawan aiki. Rayawa ta gyarawa, rayawa ta taimakawa masallatai da abin da yake taimakawa gurin samun nutsuwa gurin bautawa Allah. Ya zo a cikin falalar wannan aiki hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake cewa wanda ya gina wa Allah masallaci ko da kamar girman gidan ɗan ƙaramin tsuntsun nan, ko da kamar girman gidan tsuntsu salwa, wanda ita dama a ƙasa take yin gini, ita ba ta sheƙa, ɗan guri take samu ta gyara ta zauna, ko da kamar girman wannan ne, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai gina masa gida a gidan aljanna. Me ake nufi da wannan hadisi? Da abin da za ka iya sakawa a ce a cikin masallacin nan, abin da ka ba da gudunmawa naka a ciki bai wuce kwatankwacin gurin zaman tsuntsuwa ba, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gina maka gida a cikin aljanna. Ina ga wanda ya gina wannan babban masallaci gaba ɗaya? Wanda daga cikin magabata ya ce babu wanda zai gina wani masallaci sai masallacin ya zame masa shaida ranar tashin alkiyama. Ɗan uwa masu albarka, gini na biyu shi ne fi girma, shi ne ginawa da sallah. Maƙotan wannan masallacin aiki ya sami ginawa da karatun Alƙur'ani, ginawa da majalisai na ilimi. Mai kyau da ni da kai da ke, menene rabonmu a wajen masallaci? Me muka wa masallaci? Zagidar ka zo duniya, Allah baka miliyan 1, ya baka 2, ya baka 3, wani ya bashi 10, wani ya bashi 100, wani ya bashi 500, wani ya bashi miliyan 1000. Domin kai wa Allah? Menene naka rabon a gurin masallaci? Ko kana tarawa magada ne? Wallahi babu wata dabara da mai dukiya zai yi kamar wannan da Alhaji Nasiru yi. Wallahi duk abin da ka bari, wanda daga cikin magabata yake cewa babu abin takaici ka mutu ka bar dukiya, ranar kiyama a tare ka ana ma hisabi akan ta ina ka same ta. Mai yiwuwa ma hanyar da ka same ta ba mai kyau bace ba. Kana ba wa Allah amsa, sai ka ga ɗanka ya taho da lada mai yawa wanda ya yi da dukiyar da ka ban masa, kuma ladan nasa ne ba naka ne ba. A Abuja mun gani da yawa daga cikin mawadata, wallahi idan suka mutu, mai hankali a cikin 'ya'yan zai ta bin 'yan uwan Rabon gado wani, dan Allah ku kawo wani abu ne baban mu sadaka jariya. Wallahi da yawa ba za su bayar ba. Ko nawa ya bari, wallahi a cikin gadon sa in ya samu miliyan 500, wallahi ba zai ba da miliyan 1 a gina ƙofar rijiya ba. To ka tara musu. Me ya rabon mu a masallaci irin wannan? Wallahi shine abin da za ka yi kanka.
Wakilan masu martaba sarakuna, al'ummar musulmi, assalamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani ne cewa yau wata rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare mu, ranar da aka kaddamar da wannan masallaci na Nasiru Adam Girma, wanda ya tashi daga sunan Masjidin Sahaba ya dawo sunan Nasiru Adam, kasancewar ta'ammali da aka yi da abubuwan da Nasiru Girma ya kawo, irin gudunmawar da ya bayar wajen gina wannan masallaci, da fatan Allah ta'ala saka masa da alkhairi. Abu na biyu, muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa gurin tabbatuwar wannan masallaci da kuma wannan kaddamar da masallaci da aka yi, da fatan Allah ta'ala ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Gwamnatin jihar Jigawa da al'ummar jihar Jigawa da kuma al'ummar da suke na wannan gari na Malam Madori. Saboda idan ka duba za ka ga
Daman daga can ya kamata.
Sai an yi tafiya sosai sannan a sami masallaci na Juma'a. Wannan ba ƙaramin tunani ba ne ya yi a matsayin shi na matashi wanda kuma yake so ya taimaki al'ummar musulunci. A wannan masallaci da ya yi, wanda yana nunawa yana da sa addinin musulunci a cikin zuciyarsa. Saboda idan babu tausayi da imani, ba yadda za a yi duk kuɗinka ka yi ƙoƙarin gina masallaci ko ka yi makaranta ko kuma ka gina wata rijiya ko kuma wurin ba da magani na asibiti. Wannan shi ne ke nunawa da arzikin mutum da Allah bai baka dama ba, ba ka iya yin irin wayannan abubuwa. To muna godiya ga irin wannan abun da ya yi, kuma Allah ya saka masa da alheri.
Ni sunana Nasiru Ali Sa'ad Taura, Kai Gaman Ringim.
To ranka daɗe, gashi ka samu halatta wannan zuwa wannan masallaci. Me za ka ce game da wannan bawan Allah da ya samu?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shi gina masallaci aiki ne muhimmi kuma na musamman a cikin addinin Musulunci, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa. Saboda haka wannan ba ƙaramin aiki ba ne Nasiru ya yi, aiki ne wanda Allah da manzansa, addini gaba ɗaya suke alfahari da irin wannan aiki, musamman duba da alkhairi na gina masallaci, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa duk wanda ya gina masa masallaci, shi kuma zai gina masa gida a aljanna. To kaga wannan ba wai shi Nasiru da ya gina wannan masallaci ba, mu ma kanmu ‘yan uwansa, abokansa, aminansa, wannan abin farin ciki ne, abin murna ne, abin alfahari ne a gare mu baki ɗaya. Kuma na tabbata al'ummar da aka gina wannan masallaci na wannan unguwa da take cikin garin Malam Madori za su yi murna, za su yi farin ciki da gina wannan masallaci. Muna fata kuma za su yi amfani da shi ta hanyoyin da suka dace wajen raya shi. Shi ba gina masallaci shine kaɗai wani abu ba, akwai muhimman abubuwa na zahiri, musamman karantarwa, ba da ilimi, tsaye da sallah akan lokaci, da kuma uwa uba tsaftace masallaci. Domin
Ga mu a garin Jigawa a ƙaramin hukumar Malam Madori. Muna tare da Alhaji Nasiru Adamu Girma, wanda Allah ya bashi ikon buɗe babban masallacin Juma'a. To Alhaji, za mu so mu ji sunanka da ƙarin bayani da ƙarfin gwiwa yadda aka yi har aka samu aka kawo wannan Lokacin har Allah ya baka ikon buɗe babban masallacin Juma'a.
Sunana Nasiru Adamu, wanda aka fi sani da Girma. So babu abin da zan iya cewa Allah sai dai na gode mai, kuma na gode wanda suka yi asasa masallaci, amma mutane da yawa wanda su ne suka ba da ikon yi kuma suka sa wa kaimi akan abin da saboda a samu abin da ake nema. Daga lokacin da muka samu lokaci muka fara yi, kamar ba za mu iya, amma ina ga faɗa wa mutane da magoyan baya da duk wanda ya zama musulmi, ya zama kuma Allah ya bashi abin duniya, ya yi wa rayuwarsa tanadi don saboda wani, don saboda rayuwa ta inganta da rayuwarsa, saboda a samu abin da ake nema a wajen Allah.
To, insha Allah. Za mu so mu ji ƙarin bayani amma yadda aka yi aka kawo wannan matsayi har kai tunanin ka buɗe wannan babban masallacin na Juma'a a garinku, saboda sauran 'yan uwanka al'umma musulmai su yi koyi, a samu a ƙara buɗe wasu da dama a arewacin Najeriya.
Gaskiya, buɗe masallaci da aka yi, wata rana ina zaune sai na je wani masallaci, wani masallaci ne haka, sai na ce ya kamata Allah ya nema mun fili, ina son buɗe ƙaton masallacin da za a samu da suke cikin masallacin. Sai suka ce ai wannan abu ne wanda musulunci yake so, amma su dai a gyara musu masallaci. Na ce a'a, ni dai ba wani abu ba ne, ku bani dai dama, idan ka ban dama za a yi. To muna nan wata rana sai kira wani injiniya na sun ce mai da Allah aiki mutane da za a je a sayi fili. Aka sayi fili, mutane suna ganin kamar za a yi, kamar ba za a yi ba. Sai lokaci ya aiko na kawo masu aiki, aiki ya fara tafiya, ana nan ana nan aka gaba da yanzu haka gina wannan masallacin shekara ɗaya kamar yanzu aka fara gina masallacin, yanzu kuma shekara ɗaya da aka fara shi. So daga nan Allah ya ba mu sa'a da ƙarfin shi da iyawarsa. Dalilin da ya sa ma na yi shi shine akwai wata rana ina zaune a Kano, sai na tashi na je wani masallaci da ake kira masallacin na Kwandila. So ranar da aka buɗe masallacin, to yanda na ji mutum ɗaya ya yi alkawarin yin wannan masallacin, na ce to ni ma ya kamata in zama ina daga cikin wanda za a saita ni a cikin wannan tsarin. Allah ya bani, ni ma ya bani dama, ya bani iko da na tafi Saudiya, na je na ta roƙon Allah. Ke daga gani kin sani wannan masallaci ne ba wai abin naira 1000 ba ne ko 2000. Idan har kin je kin ga masallacin, to na dai iya ƙoƙari na, na yi wa Allah, kuma na yi wa kaina, na yi wa iyayena, na yi wa ƴaƴana, na yi wa wanda na san ni na sa a zuciyata na yi wa. Wannan shi ne kawai ɗan
Kan jirgin da yake.
Ok, to shi kenan Alhaji, mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Allah Ubangiji kuma ya ba wa duk wani wanda yake da niyya irin naka shi ma ya buɗe, saboda abu ne mai kyau, abu ne na ma wanda ko bayan ranka za ka ci gaba da amfana da shi. An gode, Allah ya saka da alkhairi.